Na Najeriya. Masu kallo da sauraro za su so a ɗan taƙaice, me makasudin kawo ta?
To, na farko makasudin kawo ta shine haɗin kai na al'ummar musulmi gaba ɗaya, Muhammadawa masoyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi addinin musulunci gabaki ɗaya ya ta'allaka ne a hannun Annabi Muhammad. Duk wanda ya ɗauki Annabi Muhammad ya ɗauki musulunci gaba ɗaya. Wanda kuma ya aje Annabi Muhammad ya aje musulunci duka. Bayan Annabi Muhammad to ba musulunci kwata-kwata samsam sai Annabi. Dalili, saboda shi ne aka hannunta mawa aka ce ya kawo. Abun da ya kawo ɗin nan shine musulunci. Kamar yadda Allah mai girma ɗaukaka ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da Annabi ya baku ku ansa, abin da ya hana ku kuma ku hannu. Kaga ana magana fai'a. To amma ɗungurum Alƙur'ani shi Allah mai girma ɗaukaka ya ba Annabi Muhammad ya kawo. Shi yasa a ƙa'ida shine ana neman haɗin kai na al'umman musulmi, shi yasa ake samun ci gaba. Duk inda babu haɗin kai, ba wai sai a musulunci ba, ko aiki ne yau ɗin nan aka baku aka ce ku yi, in kuka tsaya jayayya to ba za ku yi wannan aikin ba. Balle shi addinin musulunci. Wannan shine.
Wataƙila wasu al'ummar musulmi sa iya cewar wannan ziyara tana da alaƙa da yadda aka jiyo wasu 'yan ɓangarorin addini suna da abu cewa har ma da kiraye-kirayen gwamnatin jihar Katsina ta ɗauki wani mataki na musamman a kanka. Wataƙila ban sani ba akan kalla ko an ji irin wannan kiraye-kirayen me za a ce?
An ji kiraye-kiraye, amma suna bayyanar da jahilcin su ne a fili. Dalili, Najeriya ba ana yin shari'a ba ne da hadisi ko Ƙur'ani ko fiƙihu a zamantakewa, ana shari'a ne da constitution. Shi kuma constitution akwai wato alhurriyatu tadayyun, wato 'yanci na yin addini. Yau maganan da ake, kaga wannan tasbin, in yau na koma na ce shi zan bautata mawa, matuƙar ba zan tada hankalin kowa ba, shi 'yancin ƙasa ya baka wannan dama. Amma kuma idan ka ce za ka tada hankali ba sai a addini ba, ko a meye doka bata baka dama ka yi wannan abun ba. To yanzu su addinin su da suke yi bisa fahimtar su, dokar ƙasa ta ba su wannan damar cewa su yi. To ya aka kuma disam dokar da ta ba su damar su yi, ni kuma doka za ta zo ta hana ni, kuma mu duka 'yan Najeriya ne. Saboda haka rashin sanin dokar ƙasa ne. Kamar yadda shi ma doka Allah cewa ta la ikraha fid din, babu tilas a cikin addini. Abinda mutum ya fahimta shi zai je ya yi. Ma alayka min hisabihim min shay'in wa ma min hisabika alaihim min shay'in. Annabi Muhammad kanshi aka ce to baka iya ma mutane hisabi, su ma ba za su yi maka ba. Saboda haka kowa ya aikin shi, in kuka aiki kowa aikinsa shi za a bincika. Wannan shine gaskiyar magana.
Akramakallahu, za a iya cewa an ga malam ya ziyarci wasu gidaje bayan wannan gida mai albarka da aka ziyarta, kuma an ga malam ya ziyarci wasu gidaje har da ga wajen jihar Kano.
Haka ne.
Me ya ja hankalin malam zuwa waɗannan gidaje wanda ana ganin kamar kuna da saɓanin fahimta ma da su?
Gaskiya ne. To in baka manta ba, yau ɗin nan idan baka da lafiya za ka je asibiti, za a diba a ce wannan Kirista ne, a ce ya maka tiyata, kuma ka yadda mu'amala ce ya zo ya maka wannan. Da haka kenan ita mu'amala ana yin ta da kowa. Duk wanda ya neme ka ku yi mu'amala ta zaman lafiya za ku yi. Dama a rayuwa ba a taɓa cewa wai fahimta al'umma kaf sai ta zo iri ɗaya ba. Yanzu nan mutum ɗaya zai iya gaya muku magana ku 10, kowa yana iya fahimtar ta saɓanin fahimta, amma kuma wannan ba shi zai sa ku yi hayaniya ko ku yi faɗa ba. Kuma tarihin musulunci, idan kai mai karatun tarihi ne, tun tali-tali ai an san cewa ana cewa akwai Malikiya, akwai Shafi'iya, akwai Hambaliya. Wannan duk masu karanta littafin tarihi sun sani. Amma cikin waɗannan fa mazhabin ba wanda ya ce ma ɗaya kahuri ne, suna mu'amalolinsu. Kenan yanzu waɗannan sabbin da suka zo masu wahabiyanci su ne suka yadda su ɗauki kowa kafiri ne. Bayan kuma sun gama kafirta kowa, iyayensu ma da suka haife su, in ka kalle su ba aƙida su suke ba, domin an fara aƙida wasu duk tun kafin a haife su, amma kuma suna cin gadon su. Sannan kuma sun san cewa a fahimtar su kafiri bai cin gadon musulmi, musulmi bai cin gadon kafiri a fahimtar su. Sun ce amma shi wa musulmin zai iya, shi kafiri wai zai, musulmi zai iya zuwa ya je ya ciwo gadon wancan, amma shi kuma ba zai ci gadon wannan ba. To tunda da gaske ne ka ɗauke su a matsayin kafirai, me yasa kuma kake an so gado daga wurin su? Kenan dama kafirtawa ta ganganci. Dan yanzu da zaka same su su duka ka ce ku ƴaƴan kafirai ne, gani za su kawo musu ƙalubale. Dan haka dama kafirtawa ce ta gangan. Mutum zai ce maka kafiri, amma kuma in ka auri, in ka haifi ɗiya mai kyau, ya fasa kafirtar da kai. In kai kuɗi, ya fasa kafirtar da kai. Idan kuma kai mulki ka zama kai ne gwamnan jiha, ya fasa kafirtar da kai. A taron da kake yin magana a wurin, ai sun kalubalance ne da cewa ai bani da gemu. Ba taron Kaduna kake magana ba? Sun ce ɗaya daga cikin matsaloli na ban da gemu.
Sai suka ce to ya kamata gwamnan Katsina ya kama ne. To shi gwamnan Katsina da suka yi magana shi ma bai da gemu, shi ma gwamnan Kaduna da suka yi taron shi ma can bai da gemu, shugaban ƙasar da suke kira kan a zo a kama ne shi ma bai da gemu.
Yanzu dai a shirye malam yake zaman haɗin kai ko kuma zaman lafiya da dukkanin firƙoƙin addini har da Shi'a?
Da duka, duk wani kowaye da ka sani ba Shi'a ba ne, hatta Kirista mai son zaman lafiya shirye muke mu zauna da kowa lafiya. Saboda ni maganar mu'amala, na farko akwai magana addini wanda da'awa ce aikina, sannan kuma ina da mukami na peace ambassador na zaman lafiya a kowa. Don haka kenan yanzu a addinance za mu zanna da duk wani mai kowace aƙida, mu zauna da shi lafiya, amma banda mai rena manzon Allah. Shi wannan sharaɗi ne, jallayi ne, ba a ƙetaro shi. In ka yadda za ka girmama manzon Allah, to shi ma ka tuba da wannan abin sai ka tawa ita tafiya. A takfir, wato masu kafirta mutane wanda da kayi abu su ce kai kafiri ne, to irin waɗannan su ne in za su tuba su zo su gyara, tunda hatta manzon Allah da ya zo ya yi da'awa ya faɗi hukuncin mutane sai ce illal ladzina tabu wa aslahu wa bayyanu. Abubuwa ne, sharuɗa ne kashi uku zuwa huɗu. Illal ladzina tabu, sai in sun tuba da wannan aƙida ta taɓa mutuncin manzon Allah, wa aslahu, sannan sun zo sun gyara, wa bayyanu, kuma sun zo sun yi bayani, sai sun zo sun ce to gaskiya abinda wane ya na taɓa mutuncin manzon Allah ba daidai ba ne, yana da kyau ya tuba, kuma ba mu goyon bayan duk wanda yake irin wannan. Da sun yi haka shi kenan magana ta kare. Amma matuƙar shugaban ku zai fito kai wani abu na batanci, maimakon ya ce to aje a yi bincike, in ya tabbata to sai mu san me za a kai. Amma kawai take ka zo ka ce kai ka goyi bayan shi, duk abin da yake kai kai ma kana kai, to wannan baka nemi maslaha ta al'umman musulmi ba. Domin mu musulmi ba ma girmama kowa akan manzon Allah. Aya ce ta faɗa, annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhum ummahatuhum. Wannan shine.
A gurguje akram kalla, daga ƙarshe akwai wata kalma da yawa masu sauraron ka da ɗalibai suna yawan jin kana faɗa cewar ritaya dole. Kaɗan yi mana ƙarin bayani, me kake nufi da haka?
Matukar wato manufar ritaya shine, na farko muna da sha'awar zaman lafiya. Mun san shekara 40 da ta wuce baya ƙasar nan zaune ake lafiya, Kirista da musulmi zaune suke lafiya, akwai Tijjaniya da Ƙadiriya zanne suke lafiya, sauran al'ummomi na firka musulmi wanda ma bai danganta kan shi ga kowa da aƙida ba, amma musulmi ne yana sallah, zanne yake lafiya. To ana nan waɗannan suna faɗowa, su suka zo suka rarraba kan al'ummar musulmi, suka ci gaba da fidda na cikin musuluncin ma daga musulunci, su ce ba a cin yankan wane, ba a auren yawa ne, ba a bin shi sallah. To waɗannan masu wannan aƙida su ne za mu yi ritaya, kuma ritayan nan dole, ko suna so ko ba su so, sai sun bar kowa ya zauna lafiya. Wannan abin da za mu yi ritaya shine fitintunun da suka zo ƙarƙashin wannan aƙidar tasu, daga inda muka kori aƙidar to za a dawo a zauna lafiya. Wannan kawai shine ra'ayinmu. Wannan shine gaskiya insha Allah.